Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. Inda a yau shiri ne na musamman akan bikin tunawa da ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, Ingila kenan. Da fatan za ku kasance da mu inda za mu je irin gudunmawar da mata suka ba da kuma rawar da suka taka a yayin gwagwarmayar samar da ƙasa 'yancin kai. Kasance da mu. Assalamu alaikum, Hajiya.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna farin cikin kasancewa da ke cikin shirinmu na Tauraruwa. Da fari dai muna son mu ji cikakken sunanki da kuma tarihinki.
To, sunana dai Dr. Aisha Nema Shehu. Ina koyarwa a nan tsangayar tarihi ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
Sai ɗan takaitaccen tarihi.
Ɗan takaitaccen tarihi na, to, an haife ni a garin Sokoto shekaru 50 da ɗori. Ina da aure da 'ya'ya biyar.
To, ya aka shiga gwagwarmayar karatu har aka kai matsayin da ake yanzu?
To, alhamdulillah, kin san idan kana da iyaye 'yan boko sukan yi ƙoƙari su ga su ma sun sa 'ya'yansu. To, muna cikin waɗanda Allah ya ba wannan gatar. Iyayenmu suka tsaya suka ga cewa mun shiga makarantu daga firamare har zuwa jami'a. To, bayan na gama sakandare ɗina na shiga jami'a, amma jami'ar Sokoto na yi a lokacin, na karanta fannin tarihi. Sannan da na yi aure a nan Kano, na zo na yi digiri ɗina na biyu a nan dai wannan jami'ar ta Bayero University. Sannan kuma na ɗora na yi digiri na uku. A lokacin da na yi digiri ɗina na biyu, ina ji ina da cikin yaro na na uku. To, kuma da na zo ina na ukun digiri na uku, shi kuma ina da cikin yaro na na biyar. To dai har dai aka dai samu dai aka dai gaggama da shi, aka har haɗa dai da karatun da kula da iyalin da sha'ani kuma na makaranta da aiki. Saboda lokacin ina aiki ma nake karatu. To, alhamdulillah dai ba a samu dai matsala ba, an kammala ayyukan.
To, ta yaya aka shawo kan matsalolin da aka fuskanta a yayin da kike gudanar da aikinki, karatu da kuma tafiyar da iyalinki a lokacin?
To, alhamdulillah, kin san in ka samu mai gida mai fahimta kuma shi ma san sha'anin dai rayuwa yadda take, to abubuwan da duk ba a samu wata takamaiman matsala ba. Kuma gwargwadon iko dai ya tallafa min a ganin cewa abubuwa na ba su samu matsala yadda ya kamata ba. Kuma su ma yaran da yake wasu sun ɗan girma, kin ga sha'anin gidan duk suna ɗan tattaimakawa. Yawwa.
To Hajiya, me yasa kika zaɓi ki karatu a fannin ilimi, a fannin tarihi?
To, gani dai ra'ayi ne. Wato a farko na tuna da ina sakandare mun yi wannan jarabawar da ake cewa School of Basic Studies ta Ahmadu Bello University Zaria. To, lokacin su sai suka bani kwasa-kwasan da suka bani ya danganci geography da shi tarihin da kuma economics. Sai na auna na ce, kai, anya wannan manya-manyan guda uku za su haɗu? To kuma gashi lokacin da suka ce za su ɗauke mu ma lokacin azumi ne. Sai kawai dai nake cewa babana da yake ya tambaye ni, mahaifin nawa yake cewa, to ya ra'ayinki, kina son ki tafi Zariyan koko za ki jira Sokoto, don su ma lokacin za su ɗauka? Sai na ce masa bari dai in jira Sokoto kawai, kuma don dai ba ma na son yanayin Zaria ɗin nan. To da na Sokoto ya fito kuma sai suka ɗauke ni, da suka ɗauke ni sai suka bani tarihin. Da kuma sai na ci gaba da shi dai muke ta ɗorawa a kansa.
Shi tarihin kika nema ko shi suka baki kuma kika ci gaba da karatun a wannan?
Kin san za su duba abin da ka karanta a sakandare ɗinka, irin kwasa-kwasan da ka yi. To a haka za su ɗora ka a wanda suke da shi su kuma.
Dama ban nemi wani abu ko law ko me ba, ban nema ba gaskiya. Ban yi ba, ban yi ba, duk da dai na san da ina makaranta, saboda yawan shari'a da irin ƙawaye waye da suke ɗan faɗa haka, ko yaushe sai su dinga tsokana ta, "Ke ya kamata ki karanta aikin lawyer, ya kamata ki karanta aikin lawyer." To ni kuma gaskiya ba son sa nake ba. Ban ce takamaimai ga abin da zan yi ba. To da tarihin ya zo kuma kawai sai na ga ai abu ne wanda yake da muhimmanci, bari in rungume shi. To gashi ne dai yanzu dai da shi muke ta faɗi tashi.
To Hajiya, da yake ana bikin tunawa da ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai, ranar 1 ga wata. Tun aka duba ya gwagwarmaya, ko wace irin gwagwarmaya aka yi a lokacin samowa ƙasa wannan 'yancin kai?
To gaskiya dai an sha gwagwarmaya kam. Ballantana a ce irin ta 'yan arewa. Kin san magana ce ta ilimi, ilimi kuma na zamani. To kin san idan kika kwatanta kudu da arewa akwai tazara. Su can kudun da yake sun ara sun yafa sun ɗaura zumunci. Zumuncin kuma ƙarfinsa shine na addinin Kirista. To su dama ba a sha wani kwaramniya dangane da ko su karɓi Kiristanci ko kar su karɓa ba, tun da dama suna ta alaƙa da Turawan. To don haka ma'ana samun iliminsu na Turawa ko iliminsu na zamani sai ya ɗora su akan gaɓar sanin abubuwa na faɗakarwa, na tafiyar da rayuwa, na yadda za ka abin nan yi ma'amala da mutane da sauransu. To mu kuma nan arewa, kin san mu yawanci karatunmu ya ƙarfafa a karatun allo ne, karatun addinin Musulunci shi mutane suka fi runguma. Sha'ani na ilimin boko bai shigo mana nan ba sosai sai da aka samu fiye da shekara 30 bayan waɗancan sun more shi can 'yan kudu. Sannan nan aka zo aka fara samun waɗanda suka zo suka ɗan samu wannan ilimin ƙaramar makaranta, elementary kenan da ake faɗa, wanda za ka yi aji 1 zuwa aji 4, aka zo aka ɗan ƙara shi ya zama aji 1 zuwa aji 6. To da haka ne fa muka samu irin malamai kamar su Sa'adu Zungur ɗin nan, da su Malam Aminu Kano, da su Malam Abubakar Gumi, Allah duk ya yi musu rahama, da sauransu. To su ne su Tafawa Ɓalewan nan, su Sardaunan ma. To shi ne fa aka ɗan samu ɗagowarsu. Har ma ta kasance kafuwar kwalejin Katsina da kika ji ana magana. Shekaru wajen, to a ce bayan shekara 20 da zuwan Turawan kenan aka samu kafa ta. To ita ce ta ɗan fara fitan mana da irin waɗannan mutanen. To su waɗannan mutanen su suka zama madubin 'yan arewa a fuskar samun ci gaba
ko 'yanci. To Hajiya, kafin mu ci gaba daga nan za mu ɗan tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, muka dawo za mu ɗora. So masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Dr. Aisha Ni'ima. Da fatan za ku kasance da mu bayan wannan hutun. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, mun ji yadda arewacin Najeriya ta taso da zama sun fara daidaita da ɓangaren kudancin Najeriya wajen ci gaba da kuma duba su a matsayin madubin duba wajen irin ci gaban da suka samu. To Hajiya, in aka duba shugabannin ko kuma in ce 'yan kishin ƙasar da suka jagoranci ko suka yi ƙoƙarin jagoranta wannan tafiyar ta samarwa da ƙasa 'yancin kai, an samu mata da dama a wannan tafiyar, musamman kuma waɗanne irin gudunmawa suka bayar ko rawar da suka taka a lokacin nan?
To ba na ce miki an samu mata da yawa ba, saboda su kansu mazan ba su nuna ba a lokacin, balle matan. Sai dai da me? Ita jami'ar da ta fi, ina magana ta siyasa, da ta fi mai da hankali a ganin cewa ta janwo mata sun ba da nasu iya gwargwadon taimakon da za su iya, ita ce ta NEPU, wato ta Malam Aminu Kano.
A lokacin ne shi, kin ga dai mutum ne mai zurfaffen ilimi na addini fa. To a aƙida irin tamu ta Arewa, kin san yadda ake ganin matanmu na Arewa, za a ce kulle. Kullen nan da ake bashi fassara kala-kala. Za a ce bai halatta ba ma mata su fito a gansu da sauransu. To shi bai ɗauki wannan a wannan ba, gani yake akwai ɓangaren da ya kamata a ce su mata za su ba da nasu taimako. Misali, ai kin ga namiji dai ba zai shiga cikin gidajen mutane ba ya ce zai je ya faɗakar da su ko ya wayar musu da kai su fito su yi zaɓe.
Gaskiya, musamman a lokacin nan da
To shi a tunaninsa yana da muhimmanci a ce an samu ɓangaren mata da za su dinga faɗakar da 'yan uwansu mata. To amma gaskiyan magana, a lokacin matan suna da ƙaranci sosai fiye da yadda kike tsammani, saboda na farko kin ga al'adarmu da kuma sha'ani na addininmu, duk wacce kika ga ta fito fili da kan titi ko ta shiga gwagwarmaya da maza, ba abin da za a ɗauke ta sai a ce ba mutuniyar arziki ba ce. Kin gane? To don haka, duk da haka dai an samu jarumai waɗanda suka fito ɗin, irin su Asabe Rezan nan da kike ji, ita ce ina ga macen farko a nan dai Kano, banda Gambo Sawaba, da ita Zaria take, amma duk da haka da ita aka dinga wannan gwagwarmaya a nan Kano. Ita ce ma jagabarsu ina ga. To kin ga da ita Gambo Sawaban, da ita Asabe Rezan, da Rabin Mato, su ne ina ga taurari na farko a rukunin jamhuriya ta farko da aka samu suka fito suka tallafa a faɗakar da mata muhimmancin siyasa da zaɓe a lokacin siyasa. Kuma sun yi abin nan bilhaƙi. Sai kuma in an ɗan faɗaɗa a ce su matan waɗannan shugabannin gwagwarmayar, irin matan Aminu Kano ɗin, irin matan su Tanko Yakasai, Alhaji Tanko Yakasai, su ma sun yi. Inda za ku yi hira da su, kamar ita wannan ai tana nan da ranta, Hajiya Rabia Tanko Yakasai, kila ma kun taɓa hira da ita. To za ku ji irin gwagwarmayar da suka sha. Ba dai wata fita suka dinga yi ta can ba, amma dai akwai yadda suka dinga ba da gudunmawarsu, kuma da irin wahalhalun da suka dinga sha a fannin masu abin nan ɗinsu ɗaya gefen. Don ba gaira ba dalili sai a faɗo musu a cikin gida ma wani lokaci har a daddake su,
cewa ta yaya aka karɓe su, kusan duba da irin ƙalubalen da kika ce mata suke fuskanta a lokacin da suka fito, ta yaya aka karɓe su?
Aka karɓe su?
Eh, matan da suka fito a lokacin nan na ƙoƙarin ganin cewa sun wayar da kan mata.
Waye zai karɓe su?
Ma'ana irin ya jama'a suka karɓi.
To ai na gaya miki, kin san har a yanzu nan da muke magana, a wannan yanayin da ake ganin wai an samu ci gaba, a har yanzu mafi yawan mutane mata da suke siyasa kallon banza ake musu. Wanda ake ba abin nan mukami a gwamnati daban. Amma kin san akwai 'yan ga mun gani 'yan yanzu mai baki babban misali, kin ga kamar su Naja'atu. Kin san ta zama fitacce 'yar siyasa. Ta fi ma Baraka dama, dama tana gabanta ina ga. Kin gani? Amma yana tabbatar miki ai wani kallo ake musu. Amma su sun ji sun gani.
To Hajiya, da gwagwarmayar da matan nan suka sha a lokacin nan da kuma yanzu da kika ce kalubalen ko matsalolin da suke fuskanta iri ɗaya ne daga lokacin nan zuwa yanzu. Me yasa ake samun wannan matsala, kuma ta yaya za a ƙara ƙarfafa mata gwiwa nan dai su fito, kuma wani irin gudunmawa za su iya bayarwa wajen ganin cewa an ƙara taimaka al'umma ko gina ƙasa?
A kin gane, ai ƙalubalen na ce miki ta fannin irin duba da mutane suke musu shi nake nufi iri ɗaya ne. Amma gaskiya ta samun karɓuwa ga mutane an samu ci gaba, an samu ci gaba. Tunda za ki ga gashi, za ki ga wasu matan ma suna tafiya can koli a matsayin 'yan majalisa, ko dattijan majalisa, maza da mata, amin matan namu kuma nan arewan ma. Kin gani? To kuma ƙarin daɗawa, Wannan ilimin dai da ya ƙara bazuwa, tunda su na wancan lokacin ai ba wani ilimi ne da su na boko ba na can can, ina ga ba su yi shi ba a irin yadda yanzu nan waɗannan na zamani suke da shi, tunda akwai masu digirgir, ina ga ko dai ba masu digirgir, akwai masu digiri ma a cikin matan da muke da su. Wai ma nan arewan nake faɗa ba, ma ban saki ban je kudun ba, can ai dama sun ba mu tazara. To kin ga gaskiya ana samun ci gaba, kuma alhamdulillahi abin ana ƙara tsaftace shi, ana ƙara tsaftace shi, tunda za ki ga idan aka yaba da irin gudunmawar da kake bayarwa, ana ɗaukaka a baka wani matsayin da za a ga ka ƙara tallafawa mata da yara, da yawanci abin da su ma yaƙinsu da yawa kenan. A yanzu za ki ga ana zancen mata yanzu ba su samu kason da ya kamata su samu ba. To amma dai ko a haka aka tsaya, tunda ba za a taɓa zama kowane a ce daidai ba, kuma ba yadda za a yi, shirme ne da rigimar mu ta mata mu ce wai wani sai an yi abu daidai daidai, ba zai fa yiwu ba, ba zai yiwu ba, gaskiya ne, ba zai yiwu ba. Kawai zamani ne ake tafiyar da shi, amma dai gwargwadon iko dai inda ya cancanci mace ta kasance, ta kasance, sai ta kasance, amma kuma ta duba matsayinta da kuma irin nauye-nauyen da ke kanta a matsayin uwa da uwar gida, ko ba haka ba? Kin gane?
To Hajiya, za mu sake tafiya hutu ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa, inda muke tattaunawa da Dr. Aisha Ni'ima Shehu akan gwagwarmayar da mata suka sha wajen samuwar 'yancin kan ƙasar Najeriya. Da fatan za ku kasance da mu bayan wannan hutu. Ita barkanmu da dawowa. To, kamar yadda kika faɗa, ana duba ko kuma ana duba ci gaban da mata suka samu, an fiye duba ga ko ci gabansu a fannin siyasa ko kuma irin mukaman da suka riƙe. Me ya kamata a dinga duba banda wa'annan ta auna irin ci gaban da mata suka samu, musamman tasirinsu a cikin al'umma?
To ai dai duk gudunmawa za ta shige dai ta wannan na neman yadda za a tallafa wa mata su ma su tashi su dogara da kansu ba. Kuma ai alhamdulillah kin ga ana ta shigowa da tsare-tsare waɗanda suke tallafa mata ta kowane fanni, ba wai sai wanda ya boko ba, har matanmu na karkara. Kuma ana samun wayewar. Kin ga yanzu akwai su waɗanda ana ta kokkoya musu abubuwa, ba wai don abin nan ɗin siyasa ba, wannan me kuke ce masa, propaganda. Irin wannan dai don a ce an yi shi na siyasa. A zahirance ana taimakawa mata su ga sun tsaya da kansu, ba wai sai sun tafi sun yi ta wannan gwagwarmaya ba. Kuma babban muhimmancin abin shine nuna musu fitowa su zaɓi wanda suke so. To idan aka samu wannan fannin ya zauna da ƙafarsa, ba wai don an baki omo ba, ko an baki sabulu, ko an baki wata 500 ba ki je ki zaɓa. A'a, ki san kina da wannan 'yancin na ki je ki zaɓi wanda kike so. Kin ga tun daga nan za a san cewa an samu abin nan ci gaba. Saboda fatar shine wanda kake ganin fa kai shi ya kwanta maka, to ka yarda da cewa shi ɗin zai kawo maka ci gaban da ya kamata ta fanni ko ta ilimin ne, ko ba ka ba 'ya'yanka da 'yan uwanka da mutan garinku. Fannin abin nan kayan yalwa dai, su ruwa ne, su lantarki ne, su asibitoci, balle ma'ana ya an zo ta haifuwa da kula da ƙananan yara, kin ga akwai wannan abin nan ɓangare.
To Hajiya, aka duba arewacin Najeriya, waɗanne matsaloli matanmu suke fuskanta, kuma ta yaya za a iya shawo kan matsalolin nan, ko kuma za a taimaka su magance waɗannan matsalolin da matan arewa suke fuskanta ko suka fi fuskanta?
To matsaloli kin san ta gida ko ta duniya ko me?
Da ta duniya da ta gida.
Saboda wani lokaci ai abin daga gidan ne. A ina kake?
Yaya gidan naka yake? Yana da ƙarfin tsayar da kai da gindinka ko a'a sai ka fita kana maula? Kin gane? Ya danganta da irin yanayin kai kanka gidan da kake. Idan mace tana da aure, tana da 'ya'ya, ba kulawa, kin ga tun daga nan an samu taɓarɓarewa. Duk abin da za ka kawo mata a rayuwa sai ta amince da shi, ba da ta duba ta ga cewa wannan ya cancanta ko bai cancanta ba, wannan halal ne ko haram ne. To matsala ta farko, idan baka da wadata a gidanka, da ƙyar ne kake da wannan wadatar zucin da za ka fita har ka ce za ka yi gwagwarmayar taimakawa ko tallafawa wasu. An gane? Shi yasa duk yawanci za ki ga da irin wannan jan hankali 'yan siyasa suke ɗan janwo matan na su nuna musu za su tallafa musu ta fannin kala-kala, sana'o'i.
Duba irin bukatunsu.
Yawwa, sana'o'i. Me muke da buƙata yawanci menene? Ka ga cewa kai kana da shi kuma za ka taimaka wa wani. In ɗan buƙatar ka ta biki, inda nan ne abubuwan mu suke tafiya, suna shine dai ko yawanci. To amma ga mace mai kishin kanta, ba daga nan ba nan ne kawai za ta tsaya ba. Dama magana shine ta ga cewa 'ya'yanta sun taso a tarbiyya mai kyau, sun samu ilimi ingantacce, suna da ƙoshi da lafiya, kuma sun zama wani abu, ko mata ne ko maza ne 'ya'yan. Kin gane? To shine babbar abin nan
da mata suke buƙata.
Babbar muhimmiyar magana a nan shine ba wai kawai in wane ya hauye mana ba, a'a, ke kin tsaya da kafaki, kina da wani abun da kike ganin kina son ki faɗaɗa shi, to a nan sai a shigo a taimaka miki. Ba ka tsaya kawai kana abin nan dogaro da wani ba, irin Barmani Coge da take wannan waƙar ta mata a kama sana'a.
To Hajiya, mai lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai daga lokacin zuwa yanzu, kusan kalubalen da aka fuskanta a lokacin shine haɗa kan ƙasa, musamman duba da ɓangaren kudanci da arewacin Najeriya. Kuma har yanzu babban abin da aka sa gaba shine haɗa kan ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin al'umma. A wani irin rawa mata suke bayarwa wajen inganta ko kuma taimakawa wajen samuwar zaman lafiya a cikin al'umma, musamman ganin cewa su ne iyayen giji, su ne masu kula da gida da kuma tarbiyyar yara?
To a matsayinsu na uwayen giji, yadda kika faɗa, shi ne kwantar da tarzomar da take cikin gidajen nasu. Idan hankalin iyalinka na cikin gida yana kwance, misali in baki a zahirin bayani dai ko misali, ke a ce mai gida yana da abin da zai fita ya yi, ya fita da ɓacin rai daga gida, can ɗin da za shi ba abin da zai iya taɓuka, saboda an ta gwalgwala masa lissafin kwakwalwar, bai fita da daɗin rai ba. To idan tushen abin sun kula da iyalansu yadda ya kamata, to abin da za a samu sai ya wuce yadda ake zatonsa. Shine babban abin nan a misalin da zai iya baki. Sannan kuma idan aka ba su dama na su je su ba da tasu gudunmuwar ta fannin ɗora su a mukaman da ake yi, to shi ma nan suna da gudunmuwar da za su bayar babba, ta ganin cewa duk abin da za a yi an yi shi akan adalci, duk abin da za a yi an yi shi yadda wance da wance da wance da wance da take birni ko karkara sun san ana yi, ba kawai in an hau a riƙe.
Eh? Ya zamto suna samun wasu ma su amfana da alheri da su ma suka samu. To alhamdulillah. To Hajiya, daga ƙarshe wace shawara zaki bar wa mata, kuma wane irin abu za su iya ko da me za su iya koyi ga matan da suka kokarta suka yi gwagwarmaya a baya?
To a zahirin magana dai, babban magana ita ce neman sani ko ilimi. Idan kana da ilimi, to ka gama da komai, saboda ba abin da zai tafi a duhu ko a jahilci. To shine in Allah ya ɗora ka akan matsayi, bai kamata ka manta da sauran 'yan uwanka ba mata, balle waɗanda ka san Suna cikin wani mummunan hali na rashi. Ya Allah, 'yan uwanka ne na jiki, maƙotanka ne, 'yan uwan 'yan uwa ne, irin dai wannan, ko 'yan garinku ne ko 'yan ƙauyenku ne, kamata ya ce to an samu dai an tallafa wanda yake da shi ba wanda ba shi da shi, amin, wanda ba shi da shi ba wanda yake da shi ba, a ƙara ƙara masa. Ba haka ya kamata ba. Ai kamar a ce zakka ce.
Sai a nemi mabukata.
Yawwa, mabukata kuma a basu mai tsoka, wanda su ma in Allah ya nuna shekara ta dawo wata zagayo su ma su tallafa wani. To haka ya kamata a abin nan. Amma muhimmin abu shine dai ilimin nan ya kasance an same shi, ya Allah na boko ne ko ma na addini, don shi ma ai addinin shine ma tushe din. In dai kana da wannan ka fahimci rayuwa, to ba yadda za a yi ka kasa tallafawa al'ummarka.
Alhamdulillah. To Hajiya, wace ce tauraruwarki a rayuwa, ko a rayuwa ko a gida ko ta wani fanni?
Wannan ai babban magana ce. Taurari ai suna da yawa. Akwai yayyenmu da suka riga mu samun ilimin, kuma waɗanda muka ga tun kafin mu yi wayo sun shiga sha'ani na wannan aikin gwamnati da sauransu, suna burge mu a lokacin. Da na san akwai wata yaya mu da take aikin banki tun ma banki yana banki, ba yanzu da banki suna ba ne. Kaga duk irin wannan, kaga su sun fita fes-fes, sun dawo fes-fes ɗinsu, irin ana hawan mota ɗin nan. Sai kake ta sha'awa kai ma ka ce ina ma da a ce mu ma za mu kai wannan matsayin. To kuma kin ga sannu a hankali dai kai ma ka zo. To amma babban magana dai gaskiya shine ba wai kishin ya kasance na ni ma sai na kai wance ba, a'a. Kishin shine kai yadda idan kai ka hau wannan gurin za ka tallafa wa wasu.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da tauraruwar mu ta wannan makon, Dr. Aisha Ni'ima Shehu, malama a sashen koyar da tarihi da ke nan Jami'ar Bayero. Da fatan za mu amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni Nafisa Abdulkarim nake ta a huta lafiya.